Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. ‘Yan uwa, kamar yadda kuka sani, muna kawo muku wannan shiri a kowanne lokaci idan aka buƙace shi. To yau ma za mu ci gaba da karatu a cikin tarihin Balukiya. Idan ba ku manta ba, mun tsaya a inda Balukiya ya je ya zauna a gindin wata bishiya. Bayan yana nan zaune a gindin wannan bishiyar, abinda ya wakana mun riga mun yi bayaninsa a baya. To a nan yana zaune yana cike da abin mamaki. To a nan muka kwana, yanzu kuwa za mu ci gaba. Wa iza huwa bi jama'atin nazalu minas sama'i. A wannan yayin Balukiya yana zaune a gindin wannan bishiyar, sai ga wasu jama'a sun sauko daga sama. Wa bi aidihim, a hannayensu, suyufun, akwai takubbai, masalulatun, zararru, sun zare takubbansu, kuma jama'a masu yawa. Falamma ra'awo Balukiya, yayin da Balukiya ga haka, qalu lahu, sai ce da su: kaifa wasaltu ila hazal makan? Ta yaya kuka sadu zuwa wannan waje? Me ya kawo ku wannan waje? A na'am, abuwa. Sai suka ce da Balukiya: ta yaya ka zo nan wajen, kuma me ya kawo ka wannan guri? Faƙala lahum, sai wannan bawan Allah Balukiya ya ce da su: to bayan Allah, ni kun ga ban san ku ba, kuma ba ku san ni ba, ban taɓa zuwa wannan wajen ba. Saboda haka wannan guri ni dai Allah ya kawo ni, kuma ana min bani Isra'ila, ni daga banu Isra'ila ne, wa ismi Balukiya, ni mutum ne daga cikin banu Isra'ila, kuma sunana Balukiya. Wa man takunanna antum? Na ba ku amsa, to ku me ya kawo ku wannan wajen? Ta ya kuka kasance a wannan gurin? Ƙalu, sai suka ce da Balukiya: nahnu qaumun minal jinni mu'minin, mu ne jama'a daga aljanu, muminan aljanu, mu wata runduna ce daga cikin muminan aljanu. Kunna fis sama'i, mun kasance a cikin sama ta ɗaya. Fa anzalallahu ila al-ardi, sai Allah ya saukar da mu zuwa wannan ƙasa. Wa amarna, ya umarce mu, an nuqatula kufarul jinni, akan mu kashe kafiran aljanu, mu yaƙe su, fil ardi, a cikin wannan ƙasa. Fanahanu nuqatiluhum, to mu ne muke yaƙar su a halin yanzu. Sai wannan bawan Allah Balukiya ya ce: to wato ku aka turo ku riƙa yaƙar kafiran aljanu a nan ƙasa, kuma ku aljanu ne daga muminan aljanu. Suka ce ƙwarai kuwa. Ya ce: to ni kam na yi nan. Fatarakahum Balukiya, sai Balukiya ya tafi ya basu. Wa maza, sai wuce ya tafi. Fa'iza huwa bi malakin azimin azimul kalaqat, yana cikin wannan tafiyar sai ya haɗu da wani mala'ika mai girman halitta. Waƙifun, yana tsaye, wai da hul yumna fil mashariq, hannunsa na dama yana bangon duniya na gabas, wal ukra, hannunsa na hagu, fil magharibi, shi ma ya dangana zuwa bangon duniya na yamma. Wannan mala'ikan yana tsaye, wa huwa yaqulu, shi mala'ikan yana cewa: La ilaha illallah Muhammad Rasulullah, abin da yake ta faɗa kenan. Fatakaddama ilaihi, sai Balukiya ya gabato zuwa wannan mala'ika, wa sallama alaihi, ya yi sallama a gare shi. Faƙala lahu, sai ya ce da shi, a man anta, a waye kai? Faƙala Balukiya, sai Balukiya ce da shi, ana rajulan min bani Isra'ila, ni mutum ne daga mutanen Banu Isra'ila. Karajta, na fito ne fi ɗalabi katimin nabiyina, a cikin neman cikamakin annabawa. Shi na fito nema, ina so in gan shi, in haɗu da shi, shi nake nema har na kawo wannan wajen, kuma ba zan koma ba har sai na haɗu da shi. Faƙala lahu Balukiya, sai Balukiya ce da shi, wa man anta, to kai kuma waye kai? Ala, sai ya ce da shi, ana malakun, ni mala'ika ne, muwakilin bizilmatin laili, wanda aka wakilta ni da kula da duhun dare, wadda wa'un nahar, kuma ni aka wakilta da kula da hasken rana. Faƙala lahu Balukiya, sai Balukiya ya ce da shi, ma haza sirdani allazani fi jabinuka, wa'annan a sirɗani guda biyun da suke gefen ka su kuma na miye? Ƙala maktubun fihi ma ziyadatul laili wan nahari, an rubuta a cikin kowanne ɗaya daga cikinsu ƙarin dare da kuma ƙarin rana. Ɗaya na ƙarin dare, ƙara duhu, ɗaya kuma na ƙara hasken rana, wa ƙasar huma, da kuma taƙaita su. Fama amsikin laili, wannan mala'ikan ya ce wa Balukiya, dare ba zai tsaya ba kuma ba zai ƙaru ba, ba za a riƙe dare ba illa ba bi ƙadarin ma'alum, har sai da wani a kwatankwaci sananne. Ba za a rage dare ba har sai da miƙidari wanda yake abin sani. Sai Balukiya ya ce, to kai shine aikinka? Ya ce eh. A nan kake? Ce a nan nake. Ya ce to ni dai ka ji abin da ya kawo ni har na zo na tarar da kai a nan wajen, kuma yanzu ni zan tafi in barka a nan, ba zan dawo ba har sai na haɗu da abin da na fito nema. Wannan mala'ika ce to Allah kiyaye. Suka rabu da Balukiya. To duka duka a nan za mu dakata, sannan idan Allah kai mu lokaci za mu ci gaba. Wannan shirin yana zo muku daga Alfurkan Hausa TV, daga makarantar Sheikh Yunus Madrasatul Hidayati Shabab, daga reshen Imam Haruna rahimahullah. Mai karanta wannan tarihin Yusuf Yunusa, wanda kuka fi sani da Sibɗi Imam Haruna. A nan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.